A yau insha Allahu mun zo mu gaya muku wasu abubuwa wanda za ku gudu tare ku tsira tare, musamman mutanen da suke yawan shan maganin sanyi. Kawai daga ka ji baka gane wa jikinka ba, sai ka nemi maganin sanyi sai ka sha. Kana jin yawan ciwon kai, sai ka ce sanyi ne. Kana jin yawan zafin jiki, sai ka ce sanyi ne. Kana jin yawan rashin jin daɗin jikinka gaba ɗaya, sai ka nemi maganin sanyi ka sha. To ɗan uwa, bai zama lallai abin da yake damunka cutar sanyi ce ba. Akwai cututtuka da yawa wanda sukan haifa a jikin ɗan adam, ma'ana cututtuka da yawa sukan same ka, amma ba lallai ba ne sanyi ne. Akwai cutar zafi, yanayin jikinka ka dinga jin yawan jin zafi, yanayin jikinka yawan jin ƙishirwa, bushewar leɓe, yawan ciwon jiki, mutuwar jiki, duk wannan cutar zafi takan jawo wannan. Amma wani sai ya nemi maganin sanyi ya sha, kawai sai ya ce ai komai sanyi ne, in ya ji kaza sanyi ne. Ba haka ba ne ba ɗan uwa. Lallai ka nemi masana ilimin harkar lafiya, ka yi musu bayanin abubuwan da kake ji a jikinka, su gaya maka abin da yake damunka domin su ɗora ka akan magani ka samu sauƙi ka warke da izinin Allah. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.